Ake hasashen cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki hanyar mayar da ƙasar nan ta jam'iyyar APC kaɗai. Lura da yadda 'ya'yan sauran jam'iyyu ke narkewa zuwa jam'iyyar APC. Su kuwa masana harkokin siyasa cewa suke samun jam'iyyun hamayya masu ƙarfi garkuwa ne ga dimokuraɗiyya da ita kanta jam'iyya mai mulkin ma, kamar yadda murƙushe su kuma ke zama babban haɗari. Jam'iyyar PDP ta fara nazarin komawa kan shawarar da take a baya ta tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Bukola Saraki, na yin sulhu da juna ya fi a ce ana yakar juna, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake tunkarar zaɓen 2027. Kamar kullum, kamar koyaushe, yau ma akwai mu da dakarun siyasa daga ɓangarorin gidajen siyasar da suka yi imani da su, tare da kare manufofi da kuma sukan juna, a wasu lokutan ma har da martani. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Rashawaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yanzu haka dai kallo ya koma sama game da kamun ludayin gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ganin yadda magoya bayan jam'iyyun hamayya zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu ke narkewa zuwa jam'iyya mai mulki bisa hujjoji daban-daban. Jam'iyyar hamayya ta PDP da yana daga cikin jam'iyyun da 'ya'yanta ke mata bara'a tare da fakewa da rikicin da ya dabaibaye ta, wadda kusan ma bata san inda ta dosa ba a halin yanzu, lamarin da ya koma zaman 'yan marina, kowa da inda ya sa gaba. Ko da yake alamu na nuni da cewa gumu ta fara gumuwa, inda aka rawaito wasu daga cikin manya sun fara nazarin ɗaukar shawarar nan da tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya bayar a baya ta yin maslaha da juna maimakon yakar juna. Majiya daga jam'iyyar ta shaidawa jaridar Daily Trust cewa tunanin ɗaukar shawarar ya zo ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta juyawa buƙatar amincewa da Kabiru Turaki a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar baya, kamar yadda gwamnonin da ke tare da shi suka mika buƙatar. Abin jira gani dai shine ta yadda sasantar zai yiwu da kuma ɗinkewa har ma a tunkari nasarar zaɓen 2027, lamarin da ake ganin abu ne mai wahalar gaske, tamkar fitar da raƙumi ta ƙofar allura. Ko da yake wasu na zargin cewa ba komai ne ya kawo jam'iyyar da sauran masu hamayya rashin zaman lafiya ba illa gwamnatin APC da ke hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, har ma wasu ke kokwanton anya shugaban ƙasar ba so yake ya mayar da ƙasar ta farkin jam'iyya ɗaya ba, wato one party system. Ko da yake a nazarin masana kimiyyar siyasa, batun shiga jam'iyya mai mulki da kuma son murƙushe masu hamayya ba sabon abu ba ne. Illa dai abin kiyayewa, aikata hakan ba abu ne mai kyau ba ga ita kanta demokuraɗiyyar da ma jam'iyyar da ke aikata hakan. Ga dai Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Farko dai ba abu ne sabo ba, ko lokacin da ita kanta PDP take kanta karagar mulki a mun ga inda aka ta yi, musamman lokacin da aka tunkari zaɓe na 2015, kuma wannan bai hana ta faɗuwa zaɓe ba. Sannan na biyu, wannan ya nuna irin siyasar mu ta Najeriya cewa siyasa ce ba ta aƙida ba, siyasa ce ta biyan buƙatar kai. Da haka duk wannan wanda kaga suna komawa daga wannan jam'iyya zuwa mai mulki, na farko dai wasu su 'yanci ranin siyasa ne, kawai in sun ga buƙatar su a can ba za ta biya ba, za su koma wani guri. Dukkan su ma da 'yanci ranin siyasa ne. Sannan na biyu, wasu su ba wai sun koma ba ne akan ra'ayin kansu, a'a, an firgita su ne, suna ganin in muddin suka zauna a inda suke za a musu bita da ƙulli. Don haka kan biya buƙatar kai ne yasa suka tafi cikin wannan dango da suke yi. Sai kuma a batun demokaradiyya, gaskiya wannan ba abu ne da zai haifa wa tsarin demokaradiyyar mu ɗa mai ido ba, hatta ita ƙasar wannan ba abu ne da zai haifa mata ɗa mai ido ba, hatta kuma ita kanta jam'iyyar da ake koma ba abu ne da zai haifa mata ɗa mai ido ba. Dalili ko shine cewa ƙarfa-ƙarfen nan da ake yi a karya jam'iyyun hamayya an yi su a baya, kuma duk lokacin da aka yi ba a taɓa kwashewa da mara ba. A jamhuriya ta farko an yi irin haka, wanda ya kai ga rigingimu wanda daga ƙarshe har soja ma suka samu kafar da suka tumɓuke ita demokaradiyya. Haka kuma a jamhuriya ta biyu an yi irin wannan, Shi ma ya kai ga rigingimu inda suna cikin abin da ya sa soja suka tuƙe ita jamhuriya ta biyu. Haka ko a lokacin da wannan jam'iyyar farko da aka yi a lokacin Goodluck, ai mun ga inda aka yi ta komawa cikin jam'iyyar mai mulki ta PDP, amma wannan kuma ya kai ta ga rigingimun cikin gida. Sannan idan ma duk kuma wannan bai faru ba, wannan zai kai ga mulkin kama karya. A shugabanni za su rinka miƙe ƙafarsu suna yin abin da suka ga dama. To da ƙarshe demokradiyya za ta zama to ba ta biyan buƙatar 'yan ƙasa, kawai tana biyan bukatun tsiraru ne su wanda suke gwamnati, domin sun san ai duk yanda suka dama haka za a.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero da ke Kano kenan. Duk da cewa jam'iyyar APC na samun tagomashin karɓar 'ya'yan wasu jam'iyyun daga kan zaɓaɓɓun gwamnoni da 'yan majalisar dokoki, a gefe guda al'amuran gudanarwar gwamnatin ne ake ganin na ƙoƙarin zame mata abu mai wahalar gaske, ta dalilin waɗansu tsare-tsare da da dama daga cikin 'yan ƙasar ba su aminta da su ba. Abu na baya-bayan nan dai shine batun kuɗin shiga ko kuma haraji, wadda koda a wannan rana ta Laraba majalisar wakilai ta kafa wani kwamitin wucin gadi da ke aikin bincike kan zargin yi wa dokar ɗungushe, al'amarin da ke ci gaba da ta da ƙura. Ta wannan kenan. Madanar jihar Jigawa mu kuma fara da ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce da Alhaji Adamu Inda Allah ya raba sabuwa ke jagoranta, har ma babban hadimi a tafiyar gidan siyasar tasa Rabi'u Magami ke cewa babu abin da zai hana gwamna Malam Umar Namadi zarcewa, tunda yana samun goyon baya.
Madadin mai gida Alhaji Adamu Indalla Harba Sabuwa, muna ƙara tabbatarwa da mai girma gwamna cewa 4 plus 4 da yardar Allah, kuma da yardar Allah gwamna, wannan kujera Allah ya riga ya maimaita maka ita, domin maƙiyanka su kansa sun tabbatar da cewa babu fa mai tare ka sai ikon Allah, domin kullun dakarunka irin su mai gida Alhaji Adamu Indalla Harba Sabuwa ba dare ba rana ci gaba suke da yaɗa manufofi da alkhairai na wannan gwamnati wanda suke a zahiri, wanda ko da maƙiyin wannan gwamnatin idan ya kalli yanayin yadda jihar Jigawa take a yanzu, ya san an samu ci gaba da bambance-bambance ta fannoni da dama a jihar Jigawa. Don haka ina so na yi amfani da wannan dama ga 'yan jam'iyyar PDP da suke ta wani tsilla-tsilla, suke ta wani rara gefe. To ina so in tabbatar muku da cewa jam'iyyar PDP a yanzu ba ta da wani karsashi da ta isa ta kafa wani sharaɗi. Idan za ku shigo jam'iyya, ku shigo jam'iyya ana maraba da ku, ku zama membobi kamar yadda kowa ya shigo. Amma wani magana ku kafa wani sharaɗi, to PDP a yanzu da ita da jagororinta ba su da wani karsashi a siyasance da suka isa su kafa wata jam'iyya, musamman mai gwamnati, sharaɗi, domin ko da ku ko ba ku za a yi. Domin shi kansa ɗan takarar da ake ta sharewa hanya, wanda an hana kowa 'yanci sai wani mutum ɗaya da ake so. Domin a yanzu a jihar Jigawa ina mai tabbatar maka da cewa Shuwaju, wato Alhaji Adamu Indalla Harba Sabuwa ya fi Mustapha Sule Lamido al'umma a jihar Jigawa.
Rabi Magami daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce kenan. Kwada shi ma dattijo Idris Uku Naira ya ce sun shafe shekaru sama da 40 cikin wannan harkokin siyasa, baya ga ƙaunar da suke nuna wa gwamna Dr. Malam Umar Namadi, dole ne kuma su riƙa bashi shawara don ƙarawa tafiyarsu armashi.
Wannan abu shekara 40 da ta wuce mun daɗe muna siyasa muna cikinta. To akwai yanayi da muke so gwamnatin Umar Namadi gwamnati ce buɗaɗɗiya, gwamnati ce mai ɗaukar shawara. Muna ba da shawara akan irin mutanen da suke ƙoƙarta wa 'yan jam'iyyar APC suke riƙe da jam'iyyar, irin su Indallahi mai harbo mai hayin tara. Ya kamata a ce wa'annan mutane shugabannin ƙananan hukumomi, mai girma gwamna ba shi kaɗai zai riƙe aikin nan ba. Ku matsa, ku jajirce, ku rufe idon ku irinsu irinsu ku ka ɗaukar kuna ba su ayyukan da za su ka samun kwabo da ɗari, domin su suke ɗawainiya da mu fiye da
Amma duk wanda yake gwamnati gudunmawa, yake bata gudunmawa, bata sani ba Uku Naira sai kun zo kun gaya mata.
Wallahi irin gudunmawar da Indallahi yake bayarwa a jam'iyyar APC a yanzu, mun yi rayuwa da shi a gwamnatin mai girma tsohon gwamna Alhaji Sule Lamido, jam'iyyar PDP, irin su Indallahi, irin su Indallahi a cikin wani ƙaramin lokaci suna yin Santuraki, suka ɗaga darajar Santuraki a Jigawa Santara, kowanne lungu da sako he da aka san Santuraki ɗan takarar sanatorial ne. To saboda haka irin su Indallahi, yau aka wayi gari mutumin nan aka ce ya dawo jam'iyyar APC, ai ya kamata a ce wannan bawan Allah gwamnatin jihar Jigawa ta yi alfahari da shi.
Idris Uku Naira na jam'iyyar APC kenan.
Mu ji ga kalaman Yakubu Abba Waza wadda ke yi wa gwamna godiya kan mukamin da ya baiwa tsohon shugaban karamar hukumar Birnin Kudu, Honorable Magaji Gigo, wanda ya ce mukami ne da zai yi wa al'umma amfani.
Ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi FCA, bisa yanda mai girma gwamna ya shiga ya fita ya zaƙulo ƙwararren ɗan siyasa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu Honorable Magaji Yusuf Gigo, ya ba shi katafaren mukami na SSA. Domin me? Domin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya san wane ne Honorable Magaji Yusuf Gigo. Lokacin da mai girma gwamna ya zo ya zama gwamna a jihar Jigawa, lokacin mai girma shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu yana ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mai girma gwamna ya sha jinjina masa, ya sha ya bahi sakamakon saboda ciyaman ne da ike kai ya haɗu da wata waƙi'a, ya rasa sanata, ya rasa ɗan majalisar tarayya, ya rasa ɗan majalisar jiha, amma kullum fafutukarsa ya za a kare wa ƙaramar hukumar Birnin Kudu mutunci. Saboda haka mai girma gwamna, wannan abun ya faranta wa 'yan jihar Jigawa rai, ya faranta 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu rai da ka ɗauko wannan katafaren mukami kabewa grassroots politician Honorable Magaji Yusuf.
Wannan mukami ta ina zai taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu da na jihar Jigawa baki
ɗaya? Ina mai tabbatar maka, in dai mukami ne da mai girma gwamna ya ɗauko ya ba SSA, ya san da cewa al'ummar jihar Jigawa za su amfana.
Yakubu Abbawaza daga jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai siyasar gidan Dr. Halima Suleiman Zakari a nan Jigawa ta Tsakiya, wadda ta tallafa wa mabiya addinin Kirista da kuɗin cefane a shagulgulan bikin Kirsimeti, kamar yadda wakilinta na Kiyawa Umar Baffa ke magantuwa kan wannan gudunmawa da suka saukewa mata zaurawa da shugabannin ƙungiyoyin addinin Kirista.
A madadin mamanmu, uwarmu, Dr. Halima Suleiman Zakari, kamar yadda ta nuna ƙoƙarinta na ɓangaren widows, kamar yadda aka yi magana, da kuma ƙungiyar CAN ta sabon local government gaba ɗaya, zai magana da kuma nuna jinjina kamar yadda yanayin da na ga kowa da kowa ya zo gurin wannan taro. Allah Ubangiji ya kai gida kowa gida, ya kai shi gida lafiya. Kuma kamar yadda ta zo ta gabatar da wannan palliatives na mutane, wanda ya kasance kowa daga cikin nan wasu sun rasa mazajensu, wanda yana da kyau a ce ire-iren ku ya kamata a ringa duba kuma ana taimakawa ta irin ɓangare na tallafi da kuma taimako. Then ina fatan ko da nan gaba duk wanda aka ce yanzu misali ka zo kana taimakawa mutane ko in ce al'umma, abu ne wanda ya kamata a ce an duba an kuma yi appreciating naka akan wannan abun, tunda wasu daga cikin mu ba ma wanda ina tunanin daga cikin ku ba ko ba, kuma zan iya cewa kawai dai tana yi ne akan kanta, ta mai da kowa kamar danginta ne ko kuma family ɗinta ne. Ina fatan duk wanda ya zo wannan guri ya zamana cewa ya tafi da shi a ranta, ko da misali ta ɓangaren fatan alkhairi ne ko kuma addu'a, ya kasance ya yi mata.
Kwada su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiya da kuma farin cikin da suka shiga ta dalilin wannan tallafi da Halima Suleiman Zakarin ta ba su.
Happiness Lawrence, ni ce Vice Chairperson na Jigawa State na CAN.
Gaskiya muna godiya sosai, abin da ba mu taba ganin sa ba, Kirista a Jigawa muna ganin ta, zaman lafiya ne ta kawo. Muna ce mun gode sosai, Allah ya kara budawa abin da take nema kuma Allah ya daura ta a kai.
Tani Ayuba, muna mata godiya, mun gode mata, mun gode mata, Allah dai ya sanya alheri, Allah ya taimaka ta samu, in mun ta samu ma mun warware, daɗi ya samu, Allah ya bata nasara, Allah ya raya ta kuma.
Muna nan muna goyon bayan ta, muna bayan 100% muna goyon bayan.
Muna nuna shaidan godiyarmu sosai ga Hajiya Halima don kyauta da ta tuna da widows a wannan shekarar. Ba dai wanda ta taba tuna da mu kamar haka. Aka zo aka mana wannan kyauta, gaskiya mun farin ciki, mun murna.
Daga wannan sai mu leƙa jam'iyyar PDP a dai layin Yaban, inda muka jiyo uban amarya uban ango Ismail da aka fi sani na Maliya mai nama na miƙa godiyarsa ga waɗanda suka tallafa masa da kuɗinsu da kuma masu addu'o'i da wanda suka yi tattaki zuwa gurin ɗaurin auren 'yarsa.
Mai girma Santurakin Dutse, ɗan takarar gwamnanmu na jam'iyyar PDP, domin ya ban gudunmuwa na naira 500,000 lakadan ba ajalan ba. Ina godewa mai girma wakilin Dutse da Kyawa, Ɗashir Madaki Katika, ya ban gudunmuwa naira 300,000. Ina godewa mai girma Barayan Dutse, ya ban gudunmuwa na naira 100,000. Ina godewa mai girma Alhaji Idi, shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Jigawa, ya ban gudunmawa na naira 100,000. Mai girma Barshin Mangu ya ban gudunmawa ta naira 50,000.
Ina gode Alhaji Audu Malam, ya ban gudunmawa ta naira 10,000. Ina godewa mai girma shugaban mazaɓar Katika. Ina godewa mai girma sanata, ya ban gudunmawa ta naira 50,000. Da shauran 'yan jam'iyyar PDP da suka kawo min ɗauki suka kare mutunci na, da ma 'yan jam'iyyar APC, wa'annan mutane da suka ban gudunmawa ko ta kuɗi da masu fatan alkhairi da wanda suka zo ƙafa da ƙafa da mata da maza da wanda suka ban ɗauki suka zo suka karrama ni suka kare mutunci na da shauran 'yan uwa masu magana a rediyo.
Malam Ismail na Maliya mai nama kenan. Shi kuwa shugaban ƙungiyar masu magana a kafafen yaɗa labaran jam'iyyar PDP, Abdulmuɗalabi Bagiyo Ɗan Zomo, zuwansa wannan fili hankalin mambobin ƙungiyar yake ja game da abin da ke fitowa daga bakunansu duk lokacin da wani al'amari ya taso.
Ba lalle bane mutum ɗan jam'iyyar PDP kowace maganganu wani zo ya kamar da masa martani akan yanayin da muke ciki yanzu, domin jam'iyyar PDP tana cikin yanayin da duk wanda yake cikinta sai dai ya gode wa Allah, ba wai ya nuna wani fushi akan wani abu ba, domin abubuwan da suke faruwa akan yanayin da jagoran mu yake ciki yanzu.
Amma wannan ba yana nuna kamar ku kanku gwiwar ku ta yi sanyi ba kenan?
A ai ba magana gwiwa ta yi sanyi bane ba, Shuwajo. Magana ce akan duk wani abu da za a yi a jihar Jigawa, dan jihar Jigawa akan dan jam'iyyar PDP ba shi da wani abu da zaka masa dariya. Domin goron ya kawo shi ne yake tafiya akan right na komi komi, ko akan harkoki da aka yi na ayyuka a jihar da kuma tsari na siyasa ma da kowa ya zo ke yin siyasar, duka tsari akan matakin wannan nasa ake, kowa shine malamin sa, ko akan ayyuka na gwamnati kowa shine malamin sa, domin ko ayyuka da duk aka bar tsarin sa kaga an shiga yanayi. Wannan tambayar da kan Juwaje ya sa na tuno da duk yanayi da ya zo ya faru akan harkar ilimin jihar Jigawa, yadda ake wa malaman makaranta da 'yan irin yaran nan da zaka tara su akan tsari na J-Teach, a ce he kai jarabawa, ake ta fama da su, ana ta wahalar da su. Dan kwanaki da na haɗu da wasu yara na ce musu ku taso ma ku dawo jam'iyyar PDP, an yi jarabawa, an yi jarabawa, amma an kawo wasu profesoci wanda ba su san tsarin yadda ya jihar Jigawa take, tsarin da ake so za a yi a Ingila ko America, sai ka zo ka ce a jihar Jigawa zaka zo ka tsara yi, ba zai tafi ba. Ko ka kira malamin makaranta wanda yawanci bai ma san kwamfuta ba, koyarwar da yake yi akan tsarin firamare, ka ce shi kake so ka ba kwamfuta ka masa wata jarabawa don ka wahalar da shi.
Abdulmutalabi Bagiyo Ɗan Zomo, shugaban ƙungiyar masu magana a kafafen yaɗa labaran jam'iyyar PDP kenan. Mu sake komawa kan wancan layi na yabo da shi ma Awal Muhammad Dan Zomo ke cewa yaban da ake yi wa gwamnan matasa SA Bashir Ibrahim Mango a kafafen yaɗa labarai ne ya yi tattaki don shaidawa idansa, wadda kuma a ƙarshe ga zahiri ba magana ce ta ƙanzan kurege ba.
Na gidan Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa. Na zo na tadda gidan keke da mutane saboda irin ƙoƙarin da yake wa mutane, tallafa musu, gaza musu haka na ɓangaren taimako haka da yake yi. Na zo ni ma a rediyo dama nake jin labari, kuma yau Allah ya kawo ni gidan naga da ido na, ni ma kuma na zo ya karɓe ni hannu biyu, ya karama ni, ya bani abinci, duka dai abubuwan da yake wa mutum dai na daraja yan adam dai yayi mun. Wato shine nake godiya a gare shi da kuma irin ƙoƙarin da yake yi. Ina kira ga sauran al'umma wanda suke da hannu da shuni da kuma suke da wanda kuma kamar yan siyasa haka su koyi da shi wannan bawan Allah da irin abubuwan da yake yi na tallafa mutane da ƙoƙari da yake na mutane akan mutane.
Wai a matsayinka na wanda bai san da zuwanka ba, baka tatanka je masa, baka ga wani fuskarsa ta sauya ko kuma ya nuna maka wani kyara ko kuma haka ba?
Hannu biyu ya karɓe ni, yana fara'a yana dariya haka ya karɓe ni hannu biyu. Kuma a nan nake amfani da wannan damar domin in gode masa irin martabar da yake kare mai girma gwamna akan wannan tafiya ta mai girma gwamna, domin ya ga ya sake zarcewa 2027.
Kuda shi ma Nura Ibrahim Tsamiya Goma, gwamnan matasan Bashir Ibrahim Mango yake yabawa bayan ya miƙa godiyarsa ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi, sakamakon abubuwan da ake yi mana gaskiya muna jin daɗi da shi. Abin ne ya kawo wannan maganganu da yake ciki ɓangaren ruwa ne. Inda muke fama da matsalar ruwa ɓangaren Tsamiya Goma ne. Shi ne yanzu gurin gwamnan matasa muka gaisa da shi sakamakon harkar taimakon da yake yi a guraren mu. Ce to yi ma zan dan ziyarce ko da na wani ɗan ƙaramin lokaci ne.
To shi ka kawo masa ƙorafinku ne na matsalar ruwa?
Eh, na kawo masa korafi ne na matsalar ruwa, ce to duka wannan insha Allah ba matsala, sakamakon da mun kuma yana yi duka makwantan mu yayi shi ga yayi mu mun ji daɗin abu shine mu ma muka zo gurin sakamakon mu ma kamar yana yayi wa makwantan mu ma muna ta goyon baya umarni a gare shi. Allah ubangiji ya ba shi ikon da zai san hanyoyin da za a warware mana wannan matsala.
Me matsalar da kuke fama da shi a Tsamiya Goma?
Gaskiya akwai mu da matsalar ruwa, kuma bayan matsalar ruwan muna da wasu famfuna, amma kuma duka wasu kayan su ya lalace, ba magana gyara a tare da su, duka wasu ma an watsar da su.
Akwai gun wanda kuka fara zuwa ne a matakin siyasa?
Gaskiya To, ba za mu ce ba inda muka je ba, mun je mu daga samun sabuwar sakatariya Birnin Kudu sakamakon gudunmawar kawo wannan da ake yi din. To, har yanzu da Allah zai ikon haka nan ba.
Yanzu me kiranka?
Yanzu ne nake kira ga gwamnan matasa Bashir Mangu ya taimaka ya shiga cikin maganar.
Nura Ibrahim Tsamiya Goma daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. Da haka sai mu koma ƙaramar hukumar Bojida, Dattijo Sabo Sale ɗan Malikin Gantsa ke yi wa gwamna godiya shi ma bisa zaɓo musu managarcin shugaban ƙaramar hukuma, Akitat Najibullahi Falalu Tukur.
Mu ne dan motsa godiya babban gwamnan Najeriya, babban malami, babban daktar da ya ɗauki ɗa, caccen ɗa, ɗanmu, jikanmu a cikin garin Gantsa, ya ba shi gaban ƙaramar hukumar Boji. A shugaban ƙaramar Boji nan ba abin da Najib Matawallen Gantsa, chairman ɗin Boji, ba abin da ba yi. Ko a ran Juma'a da ta wuce, wallahi tallahi Basiru, a gabana aka ba labari ake bani ba, ni nake ba da labari. Duk mutumin da yake da title a akwati mazaɓa ɗan jam'iyyar APC yake kowa zo, ba wanda aka gaba bayan sallar Juma'a, kowa sai yake kowa zai karɓi kuɗin da zai je ya ɗan rage wani abu. Da ƙarshe duk shugaban akwati 270 da wani abu na Boji, ba wanda Najibu bai ɗauki ɗan 10,000 goma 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 ya ba shi. Duk sauran 'yan jam'iyya ga mai muna fama da su, a kira ku a ce muku ga wannan ku ɗan yi wannan. Yanzu misali ni ɗan jam'iyya ne, dattijan jam'iyya ne misali, duk abin da za a yi da ɗan sauran 'yan jam'iyya ana kiransu, ana jawo su, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. In ka ga mutum bai ya ce ba da shi, to wallahi bai yi ba. Shugaban ƙarfin kuma Boji na aiki da yake babu dare ba rana. Idan kuka zo da maganar tuƙa-tuƙa akwai, in kuka zo maganar sola ta ruwa akwai.
Sabo Sale ɗan Malikin Gantsa kenan. Da haka sai mu leƙa ƙaramar hukumar Gwaram da shi ma Injiniya Ado Ahmad Ibrahim a madadin ƙungiyar su ta Gwaram Foundation yake yaba wa gwamna bisa wasu dalilai, kamar dai da za ku je cikin kalamansa.
A madadin al'ummar Gwaram da magoran local government baki ɗaya, muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma gwamna, gwamnan talakawa, Malam Dr. Umar Namadi FCA, bisa naɗin ɗanmu da ya yi, Malam Umar Sula Gwaram, a matsayin sakatare na ƙaramar hukumar Gwaram. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga wannan gwamnati mai albarka bisa dukkanin ƙudurorinta na alkhairi, da fatan Allah ya ƙara riko da hannayenku ya kuma ƙara hankaɗo mana ayyuka na alkhairi.
Ado Ahmad Ibrahim kenan. Haka abin yake ga Ismail Salisu Bature Jahun, gwamnan ya zo yabawa kan wasu muhimman abubuwa, kamar da Bahaushe ke cewa yaba kyauta tukuici.
Babban abin da ya burge mu a matsayinmu na jagororin wannan ƙungiya na jihar Jigawa shine bai wuce yadda gwamnati take kula ko kuma take bibiyar wato tsarin ayyukan gwamnati gami da sanya masu buƙata ta musamman a bangarori ko kuma a ma'aikatu daban-daban ba. Babu shakka abu na kusa-kusan nan da za mu ce muna mika godiyar ga mai girma gwamna shine yanda ya sako masu buƙata ta musamman a tsarin rabon mukamai da yake aiwatarwa a jihar Jigawa. A karan farko an yi mana, an ba mu kujera ta mai ba gwamna na mai taimaka gwamna na musamman a harkokin masu buƙata ta musamman, wadda tuni aka yi wannan mukami kuma an yi da mutanenmu. Alhamdulillah, muna gode wa mai girma gwamna. To a 'yan kwanakin nan ma mai girma gwamna ya sake fitar da jerin sunayen mukamai na masu taimaka masa da manyan masu taimaka masa a fannoni daban-daban. Alhamdulillah, mun sake samun ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Jigawa, wato Honorable Zubairu Musa, wadda mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya naɗa shi a matsayin mai taimaka masa na musamman akan harkokin masu buƙata ta musamman na biyu. Sannan kuma muna godiya ga wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa, wadda kuma tuni wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi sun gudanar da wannan kujeru kuma sun aiwatar. Alhamdulillah, muna godiya.
Ismail Salisu Bature Jahun kenan. Mu sake komawa karamar hukumar Birnin Kudin da ɗauko kalaman da Shu'aibu Mai Kwari ke yi a matsayinsa na shugaban akwati, wanda ya zo da wani fashin baki kan kyautar da ake maganar amasu a 'yan kwanakin nan.
An yi kyaututtuka kwanakin nan, an ba da 10,000 10,000, wanda yake an ce duk aka ba, to amma ni ba a bana ba gaskiya.
Kamar ya kai ba a baka ba?
Ake yi ko a'a, a daina cewa duk aka ba, saboda yawa, saboda an ba waɗanda ake so ne.
To kai sannan ake bayarwar ka je gun ne ko baka je ba?
Yawa, kuma sannan an ce an bai jama'a. Yawa, wanda yake mu kuma muna shan wahalhalu akan harkar nan ta kai kawo, wanda yake duk wannan ma aka ɗauka aka ba ɗin, to mu a gaya mun Ni a gaya min wa aka baiwa kaso na da
To kai shugaban akwati
dalilin da yasa kenan na shigo nake tambaya a wannan gidan rediyo.
To amma kai lokacin da aka yi taron bayarwar ka je gun ko ba a kira ka ba ba?
To ni ban ma sani ba, ba a gaya min ba. Ba ma wannan ake so shi aka kira kuma aka baiwa, amma ni ban sani ba. Don haka a daina cewa an biya kowa. Wanda yake an ba wanda ake so ne, amma ni ba a kira ni ba, ban kuma san an yi taro ba.
To amma a daga cikin sauran akwatunan da suke mazaɓar ku sun gaya maka cewa su an ba su 10,000 10,000 ko su ma ba su gaya maka ba?
Gaskiya ne, hakika a kowane sun gaya min an babba su 10,000 10,000 wanda yake, amma mu ba a bamu ba, kuma ana ikirarin ma wasu daga cikin su an ba su ne domin su dan buɗe dan su dan dan waya ko dan buɗe akawun haka. To ni kuma daman ba da shi kuma ba na ma da wayar, amma kuma dai na san in dai da amana wakilci ana yin wakilci ya je ya samu koma waye.
Shu'aibu Mai Kwari daga karamar hukumar Birnin Kudu kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Zinidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.